Bismillahirrahmanirrahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum warahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon labarin mai taken Tip da Taya, wanda Mrs. Sadauki ta wallafa. Da fatan za ku biyo mu domin jin darussan da ke ɗauke a cikin wannan labari. Cikin duhun dusar kankara, wata mata mai kusumbi ke ta ɗangala sanda cikin sauri har ta isa wani ƙaton kogo mai cike da hayaƙi kamar an yi gobara. Tana shiga kogon ya fara rawa yana fitar da wani sauti. Baƙin bargon da ta lulluɓe kanta da shi ta sauke a kan kafaɗinta. Hakan ya bayyanar da shafaffar fuskar ta wacce babu ido, babu tsinin hanci, sai iya baki kawai. Bakinta ta buɗe tana yin wani gurnani mai fitar da magana cikin wani yare na ƙarnin baya. Ule janahu kajuluram haka ya fayal. Cak kogon ya tsaya da rawar da yake yi tare da ɗaukar wani irin shiru kamar mutuwa ta ratsa. Babu jimawa kuwa wasu fararen halittu suka fara shawagi ko ta ina. Da sauri ta zube a kan gwiwarta tana mai buga gundulallen tafukan hannunta a ƙasa, tana mai daɗa furzo wasu kalaman. "Za ki iya gabatar da abin da ke tafe da ke." Wata murya ta ratso iska ta bata umarni. Naomi ta furta cikin rawar murya. "Alƙalman doka sun riga da sun kafe, babu wani canji da za mu iya yi miki," aka bata amsa. Ita ɗin yarinya ce ƙarama, ƙwaƙwalwarta ba za ta iya ɗaukar wannan hatsabibin tashin hankalin ba. Tana gama rufe bakinta, wata tukunyar ƙasa ta faɗo gabanta. "Ki je ki bata waɗannan ruwan ta sha, daga nan komai zai tafi cikin tsari." Tukunyar ta ɗauka kafin ta gyara lulluɓinta, sai kuma ta fito. Bai wuce taku 3 da ta yi ba sai ta furta wani furuci wadda ya haifar da wata hatsabibiyar guguwa tashi ta zo ta zagaye ta tana fitar da wani iska. Sannan a hankali guguwar ke raɗa yin sama da ita har ta ɓace ɓat kamar walƙiya, bata bayyana a ko'ina ba sai ƙofar gidanta. Ina zaune ina ƙulla garin magunguna na ji motsi, da sauri na ɗago kaina sai na hangi ma na daidaita rufin ƙyauren gidanmu. Murmushi ne yawan zo a fuskata ba tare na ce mata komai ba, na ci gaba da kallonta har ta ƙaraso ta zauna kusa da ni, tana mai miƙo min tukunyar hannunta. Na karɓa, sanyi haɗi da wani shock suka ratsa ni yayin da na ji kwaɗayin shan ruwan ciki. Baki na kafa na soma shan abin da ya kasance a ciki, don sai bakina ne kawai ya iya tantance min kallon kitse na yi wa rogo, don kuwa ba zallan ruwa ba ne. Ina ajiye tukunyar sai na ji tamkar wacce aka yi wa wankin ƙwaƙwalwa. Wasu abubuwa da suka keɓanci mahaifiyata nake son sani. Ma, me yasa ake kiranki da mayya? Saboda ababen bauta sun mallaka min baiwar da take ɓanta da ta sauran mutane. Kina nufin makantar ido? Eh, amma ya kina gani duk da babu gurbin ido a fuskar ki. Naomi, muryar ƙawata ta katse zaren tambayoyin da nake yi wa mahaifiyata wacce ta kasance jigona, bango abin jingina ta. Miƙewa na yi da sauri, ina ƙara gyara zaman fatar dabba wacce ta suturta tsiraici na, ina mai kallon Deborah wadda ke sanye da wani tsohon bargo duk ta yane jikinta da shi. Murmushi ta sakar min kafin ta yi min alamu da hannu. Ma na kalla ina mai cewa zan yi wa Deborah rakiya ne. Dokar ki jima, saboda lokacin zuwa farauta ya kusa. Mata bani amsa, ba tare na ce komai ba na kama hannun Deborah muka fita ƙofar gidanmu wanda ya kasance na kara. Me labari? Na tambaye ta, kamar munafuka ta yi ƙasa da murya ta ce, "Zo mu je na nuna miki wani abu." Sai kuma ta fara ɗan gudu-gudu tana nufar bayan gari, yayin da ni kuma nake take mata baya har muka isa bakin teku. Da wani irin kallo na bita da shi ina mai cewa, "Me kuma za mu yi a nan ɗin?" Da hannu ta yi min nuni da can tsakiyar ruwa. Sai dai san ban ga abin da take nuna min ba. Lura da hakan yasa ta ce, "Ɗan yi kamar za ki rufe idonki." Hakan na yi na limshe idona kafin na buɗe su a hankali, sai a lokacin ne na ga wani abin mamaki wanda tunani da hankali ba za su ɗauka ba. Dogon tsani ne a cikin ruwan tare da shata wata doguwar hanya da alamu za ta ɓulle a wani wurin. Umarnin zuciyata ƙafafuwa na suka bi ba tare na shirya hakan ba na ji sanyin ruwa ya ratsa ni. A hankali nake tafiya har na isa kan tsanin na fara taka matakalarsa, sai dai ban fita ko uku ba na ji kamar an tunkuɗo ni, sai gani na nayi a wani wajen na daban, ko kuma na ce wata duniyar wacce ta sha bamban da wacce na taso na tsinci kaina a cikinta. Wasu halittu ne masu irin siffata, sai dai yanayin launin fatarsu da kuma shigarsu ya sha bamban da irin ta duniyarmu. A karon farko da na ji tsoro don ban taɓa ganin irinsu ba. Ƙafata ta hagu na ɗan mayar a baya ina kallon yadda wani mutum ke musayar wuta shi da muƙarrabansa. Ina dab da na koma cikin ruwa muka yi ido huɗu da shi, hakan ya haifar min da matsananciyar faɗuwar gaba tare kuma da rikicewar tunani. Mun shagala da kallon juna, ƙarar wani abu da ban san me ake kiransa ba ya dawo da ni hayyacina. Sai da na yi dogon nazari sannan na fahimci cewar ta cikin ƙirjinsa ne aka harba masa abar kashe mutane, faɗuwa ya yi ƙasa. Wanda hakan ya jawo hankalin tawagarsa, kusan su duka na ji sun ce "Yallaɓai" kafin su yo kansa.
Ɗaya daga cikinsu ne ya zube a ƙasa tare ɗora kansa akan cinyarsa yana mai cewa, "Naslam." Cikin tashin hankali yake kamar yadda fuskokin sauran suka bayyana. Abokan adawarsu ne suka fara yi musu sarƙa, suna gargaɗar su da su miƙa musu wannan mutumin, shi kawai suke buƙata, idan kuma sun ƙi za su kashe su dukansu su tafi da shi. Rayukan mu fansa ne akan shugabanmu, babu gudu babu ja da baya. Don haka dakaru, ku juya ku fuskance su. Shi ne abin da ɗaya ya faɗa yana mai shimfiɗe Naslam ɗin. A wannan gaɓar ce na ga wani al'amari mai shige da irin rayuwar mu ta can duniyar. Yadda wasu mutanen da ke neman ran Naslam duk suka wani zazzaro harshe waje suna sarrafa shi. Kafin kyaftawar ido sai gawawwaki nake gani suna faɗuwa. Ido na na ji suna yi min ƙaiƙayi, babu jimawa suka farzo da wani hatsabibin haske wanda ya tarwatsa taron mayin, duk suka faɗi babu rai, sai ɗaiɗaiku ne suka gudu. "Naomi," na ji muryar Deborah tana kirana daga can ɓangaren. Kamar kifi haka na faɗa ruwa na koma duniyar mu. Ko da na fito daga cikin ruwa, jama'ar gari na tarar duk sun cika wurin suna jiran fitowata. Ko kaɗan babu wani damshin ruwa a jikina, a bushe nake ƙamas, sai dai akwai bambanci tsakanin lokacin da na shiga da kuma yanzu da na fito. Kaf ilahirin jikina ya rine ya yi baƙi, yayin da kuma wani abu da nake tunanin kusumbi ne ya bayyana a bayana. Fuskokin wasu cike da mamaki, yayin da wasu kuma na hango tsoro da hasada a tattare da su. "Naomi, me kika yi a ƙasar ruwa kusan kwanaki 2 baki fito ba?" Ƙawata Deborah ce ta zo gare ni tana tambaya ta. "Kwana 2," na maimaita cike da mamaki. Ɗaya daga cikin tsofaffin garin ce ta matso tana mai nuna ni da yatsa tana mai cewa, "Dama ta ranar da aka haife ki na hango ajalin mahaifiyarki a tattare da ki, saboda kin tabbata butulu, ki rasa wacce zaki kashe sai wacce ta kawo ki duniya ko?" Sai kuma ta juya ta fuskanci mutanen gari tana mai cewa, "Kuna ta tambayar wane ne ya kashe mako? To 'yarta ce." Normal mutane ne kawai suka tsorata da furucinta, yayin da su kuma dangina masu ido uku suka rufu a kaina suna mai cewa, "Ita ma a kashe ta kawai." Sai dai ko kusa da ni ban bari sun ƙaraso ba, na yi wani furuci duk suka ƙame ƙyam a guri guda kamar wasu bishiyu. Magana na so yi, sai dai abin mamaki ba muryata bace ke fita, ta mahaifiyata ce. Gargaɗi ne mai ban tsoro, haɗi da bishara ga waɗanda suka yarda suka miƙa wuya a bisa sabuwar dokar da na shimfiɗa musu. Kamar yadda ake risina wa sarki, haka duk suka zube suka jinjina min haɗi da gaishe ni. Ƙawata Deborah ce kawai a tsaye tana wani mayan murmushi mai fitar da tsantsar farin ciki. Hannunta na kama na ratsa ɗimbin jama'ar muka wuce. Har muka isa gidanmu ne da ita babu wanda ya ce wa kowa kanzil. A ɗaki na tarar da gawar ma a kwance, tuni ta fara ruɓewa, tsutsotsi na shige da fice ta bakinta. A lokacin ne na ji wata murya daga can cikin ruhina tana bani mafita da shawari. Yayin da ni kuma na yi tako ɗaya na aiwatar da abin da na ji. Hannuna na ɗora a goshin ma na soma yin wani farci wanda ban koya ba. Kawai zuwar min yayi. Babu jimawa ta soma bajewa tana komawa hayaƙi. Haka har ta baje gaba ɗaya, sai sautin muryarta da ya soma yi min bishara. "Ina tare da ke a duk inda zaki kasance, ‘yata Naomi. Kar ki yi baƙin cikin rabuwar mu. Wannan shine matakin nasararki. Hidimar da zaki yi kuma na san mahaifinki zai yi alfahari da ke. Zan tafi na koma asalina. A duk lokacin da kika yi kewata, ki je magudanar ruwa, ki cilla dutsen Karlis, zan jiyo sautin kiranki." Tana gama faɗin haka aka kece da ruwa mai bala'in ƙarfi wanda rufin ɗakinmu bai iya tare shi ba. Na yi saurin lumshe idona ina jin sabuwar halittata na yi min wani irin motsi wanda silar hakan na ji kafaɗata ta ƙara nauyi. Hakan ne ya haifar min da ɗan risinawa kamar dai yadda mai kusumbi ke yi. An ɗauki lokaci kafin ruwan ya tsaya cak, sai a lokacin ne kuma na tsinci muryar Deborah na cewa, "Haƙiƙa kin kasance mai babban rabo ƙawata. Ina mai sanar da ke cewa nan ba da jimawa ba aman mulkin ki zai ƙetare duniyar mu ta ruwa ya tsallaka duniyar turɓaya." Sai da na haɗiye wasu yawo masu ɗaci kafin na ce, "A yau na ga wata duniya. Wasu mutane na gani a siffar tawaga biyu, ɗaya tawagar ta kasance ta mayu ce, yayin da ɗayar kuma ban san ta mecece ba. Abin da kawai na iya gani shine fuskokinsu na fitar da wani irin haske mai nutsuwa, haka ma hannuwansu. A goshin shugabansu na ga abin da ya kusan dakatar da numfashina, wani baƙin tabo ne wanda ya ƙawata goshin nasa ya kuma fitar da tsantsar hasken fuskar tasa. A yanda kika siffanta su sak sun fito ne a al'ummar nan da ke bautar wani ubangijin Ka'aba. San ba sa nuna tausayinsu ga matsafa da kuma waɗanda suka saba dokar ubangijinsu." Zuciyata ce na ji ta yi wata irin tafasa, hakan ya sa na juyo a fusace ina kallon Deborah, wacce ita ɗin ta kasance ɗa ga babban malamin ilimin tarihin duniya. Tunda na ji ta ambaci haka, tabbas gaskiya ta faɗa. Dama akwai masu tsanar magic a duniya, shin ba su san tasirin tsafi ba ne ko kuwa sun jahilci al'amarin ne? Ko ɗaya, Su ɗin sun yi imani kaf a duniya babu wanda ke tafarkin gaskiya sai wanda ya kasance ɗaya daga cikinsu. Wannan dalilin ne ma yasa suke shirya yaƙi duk shekara, suna shiga ƙasashen matsafa. Kin ga, mu bar maganar nan ma saboda bata shafe mu ba. Ta ya zaki ce bata shafe mu ba alhali kin san duniyar mu ba mu yarda da wani addini ba? Idan kuma suka farmake mu fa? Ban san me yasa na ji tsoro da shakku dangane da mabiya addinin ba, musamman idan na tuna fuskar mutumin nan na Islam. Deborah ta riƙo hannuna tana mai cewa masana tarihi sun tabbatar mana da cewa yankinmu zagaye yake da ƙoramai ta yadda babu wata halitta da ta isa ta ƙetaro zuwa nan sai da izinin spirit ɗin ruwa. Kina tunanin uwayen gijinmu za su lamunci a kawo mana hari ne? Wani irin numfashi na sauƙi, ko babu komai kalaman ƙawata sun ɗan rage min fargaba, amma duk da haka ban yi ƙasa a gwiwa ba, na yi shela ina son ganin dukkan matsafan garin domin zuwa kowace kusurwar ruwa su kai saƙo zuwa ga aljanu da ruhikan ruwa. Ƙananan shekaruna ba su hana ni jagorantar tsaffi da kuma dattijai zuwa bakin kowace kusurwar ruwa ba. A tsaye nake ƙiƙam ina kallon yadda ake musayar kalamai tsakanin aljanun ruwa da kuma matsafa. Kamar yadda na faɗa musu tun farko, ina so a baiwa garinmu kariya, haka su ma suka faɗa. Sai dai aljanu sun ƙi lamuncewa da ƙudurinmu kai tsaye, sai da suka kawo nasu sharuɗan. Daga ciki akwai bayar da jinin baƙaƙen dabbobi duk ranar Laraba, sannan a kowace ƙarshen shekara ɗaya daga cikin mutanen yankin zai zama hadiyya ta aljanu. Shiru wurin ya ɗauka suna kallo na, suna jiran amsata a matsayina na shugaba. Ni ma shirin nan ina nazari, wanda ban san ashe cewa tazarar lokacin da na ɗauka kafin na miƙa yardata ya fusata aljanun ruwa sun yi komawarsu ba. Sun fusata ba za su sake yin magana ba sakamakon shirin da kika yi yayi yawa. A matsayinki na shugaba, ya kamata a ce kina ba da amsa ne a kai ba tare da nazari ba. Ƙawata Deborah ce ta yi wannan furucin idonta na kallon tsakiyar ruwa. Dukan matsafan sun yi amanna da furucinta, ban ce da ita komai ba, sai taku da na fara yi, ina ɗaga ƙafata gefen da ke da kusumbin na shiga can tsakiyar ruwa. Tafin hannuna na hagu na kalla ina yin wani furuci, nan take ya tsage, jini na ya soma ɗiga a cikin ruwan. Duk ɗigo ɗaya ina iya jiyo wani nishi daga can ƙasar ruwa. Na ɗauki kamar minti 2 a haka kafin na dakatar da zubar da jinin. Sai kuma na soma yin magana ƙasa-ƙasa. Babu shiri na limshe idanuna jin yadda wata irin guguwar ruwa ta tashi tana tunkuɗo dukkan wani masarrafin tsafi zuwa gare ni. Ya ke ya ga bazuka, ki sani cewa kowanne tasiri da farashinsa. Sannan mu halittun ruwa ba mu taɓa mance dukkan wata alaƙa da aka ƙulla da mu. Za mu bai wa garinki kariya kamar yadda kika buƙata, sai dai ki sani a duk lokacin da kika take dokar mu, za mu bayyana miki asalin me ake kira da masifa da annoba. Wata murya da ke kama da ta macijin ruwa ta yi min wannan jawabin. Hakan ba zai taɓa faruwa ba. Zan kiyaye dukkan sharuɗanku. Wannan karan na ba da amsa kai tsaye. Mu ne za mu na zaɓar hadiyya da kanmu. A duk sa'ilin da lokaci ya yi, za mu nuna miki mutumin da muke buƙatar jininsa ta mafarkinki. Na amince. Sannan kuma haramun ne shiga ruwa a ranar Laraba. Na amince. Ina furta haka kawai sai yanayin garin ya canja, ya ɗauki wani irin launin duhu amma ba sosai ba. Sararin samaniya ya cika da baƙaƙen gizagizai, yayin da kuma kukan tsuntsaye da kaɗawar bishiyu ya tsaya cak. Aroroke, aroroke, aroroke. Shi ne abin da sauran mutanen da muka zo da su suka fara faɗa cikin murna saboda dukkan alamomin nan da suka bayyana na nasara ne. A hankali na fito daga cikin ruwan ina mai fuskantar su, sai duk suka yi shiru tare da sauke idanuwansu ƙasa don nuna girmamawa a gare ni. Daga yau na saka wa garinmu suna, za a dinga kiransa da yankin mutuwa. Duk wanda ya shigo sunansa gawa, ba wai mutum ba, ko dabbar da ba ta wannan garin ba ta shigo, na ba da izinin kafin a zo a faɗa min a kashe ta. Nan ɗin ma jin daɗinsu suka bayyana a fili kafin na wuce gaba suka mara min baya. Muka koma can tsakiyar gari inda na sa aka ƙara ƙawata garinmu. Kan shimfiɗar da gawar mata rushe na hau tare da yin kwanciyata. Ina limshe ido na fuskar Naslam ta dawo min da wani mugun sauri na buɗe su tare da tashi zaune ina jin zuciyata na harbawa da sauri. A fili na jawon dogon tsaki ina jin tsanarsa da su kansa mabiya addinin nasa. Yatsun hannuna na murza tare da furta kalmar tsafi. Nan take ragayar da ke makale a tsakiyar icen rufin ɗakin mu ta yo ƙasa ta zo daidai inda nake. Wata 'yar ƙaramar takarda na gani mai ɗauke da haruffan tsohon asiri. Ban yi wani dogon bincike ba na fahimci cewa wannan takardar daga mahaifina take. Mutumin da daidai da sakan ɗaya ban yi rayuwa da shi ba, rubutun bai da yawa a ido, amma ma'anoninsa sun isa a rubuta dogon labari. Tsam na miƙe bayan na maƙale takardar a ƙuguna, daidai ƙofar da za ta ba mutum damar shiga uwar ɗaka na zube tare da shafar wurin, nan take ya ɗauki wani haske yana mai bayyanar min da jan rubutu wanda aka rubuta da jinin mahaifina.
Wasu kalamai na furta, ina furtawa ƙasar gurin ta tsage, sai ga wata 'yar madaidaiciyar wuƙa ta bayyana mai ɗauke da sunan mahaifina, nawa da kuma sunan ma. Sai da na tsaga jini na ya ɗiga a kai sannan na samu damar ciro ta. Wani mummunan iska ne ya taso daga sama ya cilla ni gefe kafin guguwar ta fara haɗuwa daidai wurin da na ciro wannan wuƙa. Wata siffa ce ta bayyana a gare ni. Tun a kallon farko na gane shi ɗin mahaifina ne, duba da fuskarsa sak irin tawa ce. Hannu ya miƙa min. Daga wurin da nake zuwa inda yake da ‘yar tazara, amma hakan bai hana ni ɗora hannuna a kan tafinsa ba. Sai ya janye ni muka ɓata a cikin iskar guguwa. Wata tsohuwar makabarta ce mai zubin ta Kiristoci, kowanne kabari da nasa sunan. Wannan ce hanyar da matsafa ke bi don kawar da maƙiyansu ba tare da sun sha wahala ba. Da zarar kin gina wa mutum kabari, to lissafin mutuwarsa zai dawo hannunki. Ke ce za ki zaɓi lokaci da kuma yanayin da zai bar duniyar bil'adama zuwa ta matattu. Shi ne bayanin da Abbana ya yi min ba tare da na tambaye shi ba. Kallonsa na yi ina mai cewa ni ban da maƙiyi ko ɗaya, shi kuma prince ɗin da kuka haɗu fa, kin yi tunanin cewa haka kawai ne kika fita daga duniyarmu ta tsakiyar ruwa zuwa duniyar turɓaya? Ya ke ‘yata, ki sani daga nan da muƙamin iko ya fara aiki a kanki, to abu na farko da uwayen gijinmu suke nuna maka shine babban maƙiyinka. Shiru na yi ina nazarin furucinsa, so nake na san ta yaya aka yi Nasalam ya zama maƙiyina, don na fahimci sarai a kansa ne yake wannan maganar. Dalilin da yasa kika zama maƙiyarsa saboda tasilar ki ce aka yi galaba a kansa. Ba dan a ce ya shagala da kallon ki ba, to da tabbas magauta ba za su harbe shi ba. Ya ƙara faɗa kai ka ce shi ke sarrafa tunanina da har yake sanin abin da ban furta ba. In dai duk abin da ka furta gaskiya ne, to zan so a ce a duk lokacin da yake tsakiyar fafatawa da maƙiya ya zamana ni kuma na bayyana a wurin ta yadda zan zamo rauninsa, ya gane ya kuma fahimci cewa wutsiyar raƙumi ta yi nesa da ƙasa. Ta hakan ne kawai ba zai taɓa sha'awar farmakar yankina ba. Bai ce min komai ba, sai wuƙar nan da ya cire daga gidanta ya miƙo min tare da nuna min wani buɗaɗɗen kabari wanda a jikinsa aka rubuta sunan Prince Naslam. Hannuna na tsaga jini na zuba a cikin ramin kabarin, babu jimawa wuta ta soma ci balbal. Daga nan kuma kawai sai tsintar kaina na yi a ɗaki, ba tare da na san alƙawarin jini ne na ƙulla ni da aljani ba. Daular Abu Naslam. Tutar daular ce aka juya alamun babu lafiya a yankin, dakaru haɗi da hadimai sai faman kai komo suke yi suna jiran tsammani na farfadowar jagoransu. Madubi kuma gun babbar masarautar musulunci, Sarki Harun, mahaifi gun Prince Naslam, a tsaye yake a wata kusurwa wacce ta yi daidai da alƙibla, idansa a rufe suke, yayin da kuma ya haɗe hannuwansa wuri guda domin nuna ladabi ga Ubangijinsa. A hankali yake motsa bakinsa, duk da ba a jin furucinsa, amma za a iya fahimtar abin da yake cewa shine ya hayyu ya qayyum, wato ma'ana dai ya rayayye ya dawwamamme. Iya shi kaɗai yake furtawa bai dakata ba. Sai da ya ji muryar Jakariya Ali yana cewa, shugaba, cikin amincin Ubangijin Ka'aba, Prince Naslam ya dawo hayyacinsa, shukran ya Rab, shine kawai abin da ya furta kafin ya sake juyowa yana kallon Ali wanda duk ya fita hayyacinsa tun ranar da suka dawo daga yankin tsibirin Mayu. Murmushi sarki ya sakar masa wanda ya haifar masa da samun wata ajiyar zuciya. Nan take kafin cike da girmamawa ya ce, Yarima na buƙatar ganin ka. Muje, ya furta kafin sarki ya shiga gaba, shi kuma Ali na take masa baya har suka shiga ɗakin Yarima Naslam inda yake kwance, yayin da kuma tsoho Barham ke kula da lafiyarsa. Suna haɗa idanu da mahaifinsa ya yi saurin yunƙurowa da niyyar tashi. Sai dai raunin ƙirjinsa ya dakatar da shi, da wani mugun sauri ya koma ya kwanta yana mai yin wani irin nishi. Barham ya ce, na yi nasarar cire dattin garin maharbiya. Nan da kwana 3 insha Allah zai iya tsayuwa kan ƙafafunsa. Sarki ya ce, Ubangijin Ka'aba ya albarkace ka ya ƙara maka ɗimbin ilimin sanin magani. Barham ya amsa da amin kafin kuma ya yi wa Ali alama suka fice suka bar sarki shi da Yarima. Ya jikin naka? Sarki ya tambaye shi yana mai dafa goshin Naslam. Maimakon ya bashi amsar tambayarsa sai cewa ya yi, Abi, aljanar da nake baka labari ita ce sanadin raunin da aka ji min. Na ganta a zahiri tana tsaye a gaɓar teku sanye da kayan arna, kusumbin tsutsotsi makale a bayanta. Idan sharrinta na fitar da gubar tsafi. Naslam, na sha faɗa maka ita ɗin ba aljana ba ce, wakiliyar duk wasu shaiɗanun mayu da matsafa ce. Ita ce aka danƙa wa kundin prophecy domin cika wani baƙin ƙuduri nasu, amma da ka ganta wani yunƙuri ka yi? Abi, ta yaya zan iya yin wani abu? Yanzu dai ina so a shirya dawakan yaƙi su ƙara komawa can ɗin domin a binciko min ita. Shiru sarki ya yi kafin kuma ya fice, cike da bayar da umarni. Ya sa aka shirya dawakai majiya ƙarfi da kuma dakarun yaƙi. Jakariya Ali shine ya shugabanci tawagar.
Sai dai sama da awa 5 suka kwashe, ko kusa da ruwan sun kasa zuwa saboda tsantsar tsaron da aka shimfiɗa musu. A dole yasa suka dawo gida. A lokacin tuni Yarima Naslam ya kasa sukuni, yasa aka kawo masa farin ƙyalle haɗi da abin zane. Haka ya zauna ya zana Naomi kai ka ce ita ce a gaske. Sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo ma shiri na gaba.
Ƙaunar ki ba da wasa ba, akan ki ko.